Allah madaukakin sarki yake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fastamsik billazi uhiya ilayka.
فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم.
Allah ya ce fastamsik billazi uhiya ilayka, kayi riko da abin da muka yi wahayi gare ka na alqur'ani, ya ma'aikin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fastamsik billazi uhiya ilayka, kayi riko da abin da muka yi wahayi zuwa gare ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innaka ala siratin mustaqim, lalle kai kana kan hanya wacce take madaidaiciya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce kana kan hanya madaidaiciya. To in za a ce wa annabi yayi riko da alqur'ani, kai waye kai? Duk waɗanda kaga alqur'ani na bada labarin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, riko da littafin Allah da suka yi ne Allah ya ƙi wulaƙanta su, Allah ya ƙi tozarta su. Allazina yumassikuna bil kitabi.
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Allah ya ce wallazina yumassikuna bil kitabi, waɗanda suka yi riko da littafin Allah alqur'ani, wa aqamus sala, suka tsayar da sallah. Bayan sun yi riko da alqur'ani, sun tsayar da sallah, Allah ya ce inna, lalle mu, wata magana sai Allah, la nudiyu ajral muslihina, ba mu tozarta ladan waɗanda suka kyautata ayyukansu. Ya ku bayin Allah, mu yi riko da alqur'ani, wannan masifar za ta ɗauke. Annabi Muhammad ya ce inna hadha alqur'an, lalle wannan alqur'anin da kuke gani, ɗarfuhu bi yadillahi wa tarfuhu bi aidikum, ɓangarensa, tushensa, asalinsa yana hannun Allah subhanahu wata'ala, wa tarfuhu bi aidikum, haka kuma ɓangaren alƙur'anin yana hannunku. Fatamassaku bihi lan tadillu abada. Annabi ya ce ku yi riko da wannan alƙur'anin, ba za ku ɓace ba har abada. Duk wanda ya riko da alƙur'ani ba zai ɓace ba har abada. To yaya ake riko da alƙur'ani, yan uwa? Wa min tamassuki bihi, yana daga cikin riko da alqur'ani, qira'atuhu laylan wa nahara, karanta alqur'ani dare da yini. Kana sa neman sauyi, kana so a samu canjin rayuwa, amma baka karanta alqur'ani. Annabi Muhammad yace duk mutumin da yake karanta ayoyi 100 a wuni, ba za a rubuta shi cikin gafalallu ba. To kai da baka karanta aya 100 ba, ya sunanka? Gafalalle. Duk duniya ba wani kasuwanci da ɗan adam zai kama gadan-gadan, ba nadama, ba hasara, ba faɗuwa a cikinsa irin karatun alƙur'ani. Innal ladina yatluna kitaban
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله.
wa anfaqu ليوفيهم أجورهم. Wai?
إنه إنه غفور شكور.
Gafurun. Allah madaukakin sarki ce innal ladhina yatluna kitaballahi, lalle waɗanda suke karanta littafin Allah alqur'ani, wa aqamus sala, suke tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka ciyar daga abin da muka azurta su bayyane da ɓoye, yarjuna tijaratan lan tabur, suna neman kasuwancin da babu faɗuwa, babu hasara a cikin sa. Allah ce liwafiyahum ujurahum, domin Allah ya cika musu ladadakinsu, wa yazidahum min fadli, kuma Allah ya ƙara musu daga falalarsa. Innahu gafurun shakur, lalle Allah mai gafara ne, kuma Allah ya cancanci a gode masa. Allah ya cancanci a gode masa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce iqra'ul qur'ana, yan uwa mu karanta alqur'ani, fa innahu yati yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Annabi ya ce alqur'ani zai ceci masu karanta shi ranar tashin alkiyama. Allah ramma kun dace, Allah ya sa muna daga ciki. Eh, shi yasa idan Allah ya dan mummurza, Allah ramma aka dan tattakura muku, ai haƙuri, za mu ji daɗi a lahira. Duk wannan wahalar da muke sha, in Allah ya yarda iyakata nan.
In Allah ya yarda, bi iznillahi annan za mu gama shan wahalar mu, daɗi na lahira, Allah ya kai mu. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin tamassuki da littafin Allah at-tadabburu bihi inda qira'atihi, tadabburin alqur'ani. Ka dinga tadabburin ayoyin alqur'ani yayin da kake karanta shi, yayin da ake karanta maka, ka zamo mai tadabburi da alqur'ani. Afala yatadabbaruna alqur'ana?
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
Am ala qulubin Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'an. Yan uwa, ba za mu dinga tadabburin zancen Allah alqur'ani ba? Am ala qulubin aqfaluha, ko su makulle aka sa aka kulle zukatanku ne jama'a? Tambayan ku Allah yake yi, akwai su makullai ne da aka kulle zukatanku? To dan me ba za ku karanta alqur'ani ku tadabburi da ayoyinsa ba? Ya ƙara cewa afala yatadabbaruna alqur'an?
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Kana min inda Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'an. Yan uwa, yanzu ba za mu dinga tadabburin zancen Allah alqur'ani ba? Walau kana min inda ghairillah, inda ba Allah ne ya sokar da wannan alqur'anin ba, daga gurin wani Allah ya zo, la wajadu fi ikhtilafan kathira, da kun samu saɓani mai yawa a cikin sa. Yasa kaga Bible akwai Old Testament, akwai New Testament, akwai tsohon alkawari, akwai sabon alkawari. Amma wannan alkur'anin shekara 1445 yanda yake ba sauyi ba canji. Wannan ku koda na wasali ne, fataha a bata kasra ko damma babu, yanda ya sauka daga malikal mulki haka yake har yanzu, malikul mulki har yanzu haka yake. Allah madaukakin sarki ya kuma cewa afalam yadabbarul qawla?
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولون.
Allah ya ce afalam yadabbarul qawl, yanzu ba za mu dinga tadabburin zancen Allah ba? Am ja'ahum, ko ya zo muku, malam ya ce aba'ukum lawwalina, abin da bai zo ubanninku na farko ba. Kai kana musulmi yanzu zaka iya barin alqur'ani? Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Kitabun, wannan alqur'ani wani irin littafi ne, anzalnahu ilayka mubarakun, mun saukar da shi gare ka mai albarka, liyadabbaru ayatihi, dan ai tadabburin ayoyin alqur'ani, wal yadhakara ulul albab, dan ma abota hankula su wa'asu da wannan alqur'ani. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin tamassuki da littafin Allah alqur'ani al-imani bihi, yin imani da alqur'ani. Wa huwa ayyumin al-abdu bima jaa fihi min amrin aw nahyin, shine bawan Allah yayi imani da wannan alqur'ani, da abin da ya zo masa na umarni, da abin da ya zo masa na hani. Ana so ka yi imani da shi. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa fa aminu billahi wa rasulihi.
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا.
Wallahu.
والله بما تعملون خبير.
Allah ya ce fa aminu billahi, ku yi imani da Allah, wa rasulihi, ku yi imani da manzan Allah, wan nurul ladhi anzalna, da wannan hasken da muka saukar muku shine alqur'ani. Wallahu bima ta'maluna khabirun. Allah dangane da abubuwan da muke aikatawa mai ba da labari ne. Ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله.
Na'am.
والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل.
Wa man yakfur.
ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله فقد ضل واليوم الآخر فقد ضل ضلالا مبينا.
Wal yawmil akhir. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, aminu billahi wa rasuli, Ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal kitabil ladzi nazzala ala rasuli. Ku yi imani da littafin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine alqur'ani. Wal kitabil ladzi anzala min qablu. Ku yi imani da littattafan da aka saukar gabanin alqur'ani. Dole ka imani da at-taura, dole ka imani da Linjila, dole ka imani da zabura, dole ka imani da suhufi Ibrahim wa Musa, domin duk daga gurin Allah subhanahu wataala suke. Wa may yakfur billahi, duk wanda ya kafirce wa Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikun Allah, wa kutubihi, da littattafan Allah, wa rusulihi, da manzannin Allah, wal yawmil akhir, da ranar tashin alkiyama, faqad dalla dalalan mubina, hakika ya bace bata wacce take bayyananniya. Hadisi ya tabbata daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ya ce dakhaltu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na shiga wurin mai gida jagaba shugaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sabahan, da sassafe. Aliyu dan Abi Talib ya shiga wurin mai gida annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa wajadtuhu yabki, ya samu manzon Allah yana ta kuka, annabi na ta kuka buka'an shadida, kuka wanda yake mai tsanani. Fa qultu, sai nace, fidaka abi wa ummi ya rasulullah, fansar uwata da ubana gare ka ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Mallazi abkaka, menene yasa ka kuka ya ma'aikin Allah? Kada sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala, ka saurara ya Aliyu, ku saurara, innaha satakunu fitina. Annabi ya ce fitina, bala'i da masifa da balbalin bala'i da qana'i da jaza'i da kata'i da janjafa'i za su mamaye al'umma. Wannan maganar fa daga bakin shugaba mai gida jagaba annabi Muhammadu. Ai ina jin ba a ga komai ba fa a maganar nan da annabi ya faɗa a wannan hadisin fa. Wallahi tallahi jama'a, ba abin da aka gani. Matukar za a bar Allah, a bar manzan Allah, a bar littafin Allah, ai yanzu aka fara. Eh, faɗan ya mura da maman Iyabo. Aka ce ki yi haƙuri, ta ce ta haƙura, amma an jima za a ci gaba daga inda aka tsaya. Allah ya kiyaye. Annabi ya ce, ala, ku saurara, satakunu fitina, fitina za ta mamaye al'umma, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Qultu, sai nace da manzan Allah, mal makhraju minha ya rasulullah, ina mafita daga wannan fitina ya ma'aikin Allah? Kala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kitabullah, wannan littafin alqur'ani. Wallahi shine maganin duk wannan masifar, shine maganin duk wannan bala'i. Yanzu bari buga muku misali guda ɗaya wanda hankalinku zai kama. Duk wannan wahalar rayuwar da ake ciki, je ka kalli almajirai da kyau, za ka ga sun fi 'ya'yan masu 'ya'yan 'yan gari kwanciyar hankali. Ka je ka gama duk nazarin da za ka yi, ka kula da kyau, yanzu almajirai sun fi mu lafiya. Saboda me? Sun yi riko da littafin Allah alƙur'ani, kuma babu ƙarya a cikin rayuwarsu. In ya samu kunin shekaran jiya, zai daure ya kifa kansa ba ƙarya ya shanya abinsa. Kai kwa Fesal ɗan wajen Zubairu na ƙofar Mazugal, an ɗebo ƙarya, ai dole a wahala. Mu duba almajiri, babin da ya damai, duk inda ya gaji kawai shi masauki ne, wallahi bajewa zai yi, ya baccinsa tsakanin sanda ya farka lokacin duniya ta tawaye. Annabi ya ce kitabullah, wannan littafin alqur'ani shine maganin duk wata masifa. Fihi naba'u man kana qablakum, fihi naba'u ma kana qablakum, shi ya zo da labarin waɗanda suka zo gabaninku. A ina muka samu labarin Adawa? Ba kuma ansa ba. Samudawa, ashabul rassi, qurunan baina zalika kasira, da alqur'ani ya zo da labarinsu. Annabawan nan kaf.
Allah ya ce wa laqad arsalna rusulan min qablika.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك.
Allah ya ce
من لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa laqad haqiqa arsalna rusulan min qablika, mun aika manzanni gabaninka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minhum man qasasna alayka, daga cikin su akwai waɗanda muka baka labarin su min qablu tun gabani. Wa minhum man lam naqsusuhum alayk, a cikin annaban da muka aiko akwai waɗanda baka da labarin su. Shi yasa cikin kusakuran da muka yi a baya Allah ya fi mana. Cikin karatuka na baya na sha faɗin cewa Allah ya turo annaba 124,000, kuskure ne, wallahi kuskure ne. Ba wanda ya san adadin annabawan Allah sai shi Allah. Annabi ma bai san adadin su ba, ballantana ni. Annabi ma bai san adadin annabawan da Allah ya turo ba, ballantana ni. Minhum man qasasnahum alayka min qablu, daga cikin manzannin da muka turo akwai wanda muka baka labarin su. Wa minhum man lam naqsusum alayka, akwai wanda ban baka labarin su ba. Annabawa ba wanda ya san adadin su, amma manzanni Allah ya ambace su, su 25 ne, amma annabawa ba wanda ya san adadin su. Mu ɗau banu Isra'il, ba gidan da Allah bai tashi annabi ba. To kai ko unguwar Rimi aka ce ba gidan da ba a tashi annabi ba, ai kai kasa annabawan na da yawa, ballantana banu Isra'ila. To kuskure ne muka yi, kuma wannan shine amana ta ilimi. Duk inda muka yi ba daidai ba, wallahi mu ƙofa buɗe take. Ko gobe kaga kuskuren mu, zo ka gaya mana, wallahi za mu ɗauka. Tunda ni da ba annabi ba ne, dan Allah bai aiko ni ba, ni wakili ne, ba a mun wahayi, zan iya daidai, zan iya kuskure. Wannan ita ce amana. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Annabi ya ce kitabullah, maganin wannan masifar alqur'ani, littafin Allah, fihi naba'u ma kana qablakum, shi ya zo da labarin waɗanda suka zo gabaninku. Duk abin da ya faru kafin zuwan mu, alqur'ani ya zo mana da labarinsa. Wa khabaru ma ba'dakum, shi ya zo da labarin ma waɗanda za su zo bayan mu. Abin da zai faru bayan mun bar duniyar nan duka alqur'ani ya zo da labarin shi. Kai ba duniya ba ma, lahira abin da zai faru duka sai da alqur'ani ya zo da labarin shi. Shine Allah yake cewa ma faradna fil kitabi.
ما فرطنا في الكتاب من شيء.
Allah ya ce ma farradna fil kitabi min shay, ba abin da muka rage a cikin wannan alqur'ani, komai da ka sani sai da Allah ya bayyana shi. Ba ku gani fitar su Jonathan Abila sai da alqur'ani ya ba mu labarinsa. Wallahi tallahi har zaɓen Asiwaju sai da alqur'ani ya ba da labarin shi. Wannan Asiwajin da kaga shugaban kasa, wallahi sai da alqur'ani ya ba da labarinsa. Wani zai ce to Asiwajin Asiwaju a cikin alqur'ani, wallahi Asiwaju a cikin alqur'ani. Allah rama mu dan gangara suratul hajj. Allah ya ce ya ayyuhan nasu duriba masalun fasami'u la.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له.
Innal ladhina
إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له.
Bayan nan
وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب.
Me matsalar?
ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز.
Waye zaba Asiwaju?
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
Inna Allah
إن الله سميع بصير.
Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Da Allah jama'a, aljanu ne a masallacin nan ko mutane? Allah ne ya kirawo ku ya ayyuhan nasu. Ba su amsa ba alaramma. Ah, ba mutane da aljanu muke magana alaramma. Ya ayyuhan nasu. Ha, ba ku amsa ba wallahi. Ya ayyuhan nasu. Allah ce duriba masalun fasami'u la.
Allah ya buga muku misali, kowa ya saurara. Ku bar duk abin da kuke, ga sako daga cikin suratul Hajj. An buga muku misali, kowa ya saurara. Innal ladhina tad'una min dunillahi, waɗanda kuke kira kuke tunanin su za su kawo muku sauƙi ba Allah ba. Da Allah jama'a, halin da muke ciki, da wa ake kuka yanzu? Ku buɗe baki ku gaya min gaskiya. Wa ake zargin ya jefa mutane cikin wannan bala'in? Innal ladhina tad'una min dunillah, lalle aswajin da kuke kira koma bayan Allah, la yakhluqu dhubaba. Ladhina tad'una min dunillahi la yakhluqu dhubaba walau ijtama'u la. In za su haɗu gaba ɗayan su, da wanda kake kai ba na hankalinka zai tashi ba. Wa iya sulubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Da Asiwaju yanzu shi shugaban ƙasa zai zo yana shan tea ko yana shan fura ko yana shan juice, kuda ya zo ya ɗan tsotsu wani abu a cikin abin da yake sha, ya dire ɗan tsakura ya tashi. Duk sojojin da ke tsaransa da 'yan sanda da mafol da mobile da SS da DSS da waye, la yasanqizuhu minhu, wallahi ba su iya bin wannan kudan su kwato komai a hannunsa. Kai dan Najeriya, sai Allah ya ce da'ufa talibu.
ضعف الطالب والمطلوب.
Da'ufa talibu wal matlubu, da masu neman alfarman da wanda ake neman a wurinsa, duk kun yi rauni wallahi. Kaji ai mu Qur'ani ya ba mu labarin Asiwaju. Ku masu neman dole shi zai kawo muku sauƙi, da shi da kuke neman a to ai shi ba ma sai an gaya ma mai raunin ba ne. Ai ba sai an gaya maka ba. Kai ne yanzu a tabbatar maka cewa kai da uba ɗalibu.
ضعف الطالب والمطلوب.
Duk wanda yake jiran Asiwaju ne zai ɗauke masa matsalar da yake fama da ita, da ufa ɗalibu wal matlubu. Shi yayi rauni kuma ya nema a wurin mai rauni. Me ya haifar mana da haka? Ma qadarullah.
ما قدر الله حق قدره.
Ma qadarullah haqa qadarihi, ba mu girmama Allah hakikanin girmansa ba. Wace doro masifa? Wace yayewa? Wace azurtawa? Wace talautawa? Wace kawo tsananin rayuwa? Wace kawo sauƙi? Waye ba Asiwaju mulki? Wace da ikon ya fisge a hannunsa? Ma qadarullah haqqa qadarihi, ba mu girmama Allah hakikanin girmama shi ba. Inna Allah laqawiyyun azizun. Allah mai ƙarfin bala'i ne. Allah al-aziz ne, mabuwayi ne. Kan mu tashi karatun nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan Allah ya ga dama, wata maganar ake yi ba wannan ba. Wata maganar ake ba wannan ba. Domin misalan sun riga sun wuce. To kar wani abu ya faru a kira wani gobe ƙarin bayani, bari in tsaya a nan wurin. Kawai shine. Amma idan ka manta sai a tuna maka. General Sani Abacha fa yana shugaba na soja a cikin Bila a White House, yana kan kujerar izza ta shugabancin ƙasa. Allah ya tura mala'ika ya je karɓo ransa, ba abin da ya faru. Idan kuma Abuja ta ma nisa, wuya isa Patrick Ibrahim Yakowa, Executive Governor Kaduna State, gawar ma ba a gani ba. Wace da wannan ikon? To shikenan, kuma sai ku bar Allah ku kama bayin Allah. Kattai irinku suna ci kuna ci, suna kashi kuna yi, kuma nasu yafi naku wari dan sun fi ku cin daɗi. Ka kula da kyau malam, ai da kashin mai cin daɗi da kashin mai shan wahala wala ba iri ɗaya ba ne. A ba iri ɗaya ba ne ai. Wallahi akwai bambanci. Ka kula malam, in talaka ya shiga bayi, suno na tajiri a neje wai shi dumus, haka zaka ya dumamo abinsa kawai ya kama gabansa. Amma kaga mutum yana nishi, ai sai wanda ya ci daɗi. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce Allahu yastafi minal mala'ika.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
Ridwanu an halice shi ne don tsaron aljanna. Mika'ilu don shayar da mu ruwa.